iya tadda gari, dukkanin su an ƙyale su. Duk an kai magana sai a ce haka Allah ya kaddaro. A'a, Allah ya sa sababi ga komi. In dai da gaske akai, a tashi ayi hada da gaske. Amma mu abin da muka ce, duk wanda ka nuhin ya samu gwamnati, ya kira su Bello Turji ya ce mi suka so a yi musu, a ba su kuɗi bayan sun yi ma uwayen wasu raping, sun kashe wasu. Tsakaninku da Allah, wa ka sanin wane? Misali, ka san Bello Turji shi ya kashe babanka, ya yi zina da uwarka, ya ɗauki ƙanninka ya koma da su daji. Wai a ce wata gwamnati ta taho ta tura ta ce mi suka buƙata a yi musu, a ba shi kuɗi ya dawo cikin gari. Ai mun san cewa akwai tuba, in mutum ya tuba taubatan nasuha ana karɓa ko ba a karɓa? Allah yana karɓa, amma akwai raddul mazalim ko babu? Don haka wallahi magana cewa wai kar ku zaɓi duk wanda zai yaƙin 'yan ta'adda, wannan magana duk wanda ya ta kuskure na. Kuma abin da muke cewa, duk mai ganin tausayin 'yan ta'adda, Allah shi haɗa shi da su. Kuma don Allah adalci na, ka dibi bala'in da waɗanga 'yan ta'adda ka yi. Hira fa za ka jin an yi da ɗan ta'adda, an ce mutum nawa har kashe, ya ce to a wannan hormakin ya halbe mutum shidda, ya yi ikirari ko bai yi ba? Da wannan hira ba ka koma jin komai. Ina ga an zo an kai shi kotu, an yi mai hukunci, an nuna shi duniya ta ga an halbe shi. Don Allah ba a sa wasu na tashi su ce su yi ta'addanci, ko sun ce su yi ta'addanci jikinsu zai mutu. Sannan yanzu don Allah mai lafiyayyen hankali har yana tunanin wai waɗanga 'yan ta'adda wai a kira su a zauna da su su faɗi abin da suke so? Ku bari in baku misali. Jirgin da ya taso da Abuja zuwa Kaduna, jirgin ƙasa, tawaga guda ta tattare shi, runduna guda ta 'yan ta'adda tattare shi, sun anshi kuɗi sama da naira biliyan 2, miliyan 2,000 sun ansa, sun sai makamai. Don Allah yanzu mutumin da ya saba kiyo har shekara bai haɗa naira 100,000, sun yi wani gam sun anshi 2 biliyon. Don Allah mi za ka ba su su bar wannan abu? Tsakaninku da Allah suna bari? Sannan arewacin Najeriya sulhu nawa an kai da 'yan ta'adda? Bai ko kirgiwa. Shin duk gaba ɗaya zalunta su an kai? Don ku gano in an yi sulhu so dubu sai sun walwale so dubu. Akwai wani basarake cikin Katsina, haka yake magana, ya ce wallahi ko naira miliyan ɗari ɗari gwamnati ka ba waɗannan 'yan ta'adda, ba za su bar wannan ta'addanci ba. Saboda mi? Saboda sun saba da su zo rana guda su ce a kawo kaza, a kawo kaji. An yi hira fada ɗan ta'adda da gani ne cikin ma wahala yake, a ce nawa ka amsa, ya ce to wannan da mun ka ɗauka miliyan 10 an ka amsa. Waɗanga da an ka ɗauka cikin jirgin ƙasa naira miliyan ɗari ɗari an ka amsa ga ɗaiɗaikun mutane. Wai har yanzu ƙwaƙwalwar wasu mutane ai sulhu alkhairi na, to wacce sulhu ba alkhairi na ba, amma zalunci na. Wai ka zo wurin wannan magana ka ce wa in ta'ifatan minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Wai mu'minai na guda biyu sun kai faɗa, Allah ya ce ayi sulhu tsakaninsu. Su an mu'minan farko? Su Bello Turji. Su an mu'minan farko? Wai sauran talakawa da gwamnati su an mu'minai na biyu. Kuma wai zaluncin da an kai su Bello Turji an da gaskiya, don malamin yake kawo hujja cewa fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Idan jama'a guda ta yi zalunci, kuna fahimta, to ku yaƙi wadda ta yi zalunci. Sai ce to ku kun kai zalunci. Su wa kenan? Gwamnati da talakawan gare ko kun kai zalunci, su Turji adda gaskiya. Don Allah wannan magana zalunci ta ko ba zalunci ba? To wai irin wannan magana ta wai ba a magana? A'a, wallahi kwayi magana ba daidai ba ana mai san mai amsa. Shi a ka'ida ta addini, abin da ya kamata ku sani cewa su Bello Turji, wallahi wannan aya ba ita attasu ba. Wace aya attasu? Inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqatta'u aydiyahum wa arjuluhum min khilafin. Allah ce abin sani kawai, Allah ya zo da inna ma adatu hasadin. Abin sani kawai, jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon waɗanda suke yaƙuwar Allah da manzo ne. Me yasa an kawo Allah da manzo ne? Saboda a gwada ma girman abin da sun kai na kashin al'umma. Domin almuharaba shine duk wanda ya ɗauki makami ko don ya kashe, ko don ya amshi kuɗi, ko don ya tare hanya. Kuna fahimta? Shine Allah ya ce to sakamakon su an yuqattalu, kawai a kakkashe su, ba in ji ne ba, in ji Allah. Aw yusallabu, ko a yi tsiran su. Kuna fahimta? Ko a kace hannayensu ta saɓani, a kace hannun dama, ƙafa hagu. Haka Allah ya ce a yi musu. Ashe wannan yana nuna mi? Yana nuna ma Allah yana ba da ƙarfi da kula game da lahiya da tattalin arziki da mutuncin al'umma. Amma yanzu mutum ya kama mace ya yi zina da ita, ya walakanta ta, ya ba ta kashi, in ba a yi sa'a ba ya kashe ta, kuma gobe ka ce wai shi an da gaskiya, huɗa na akai. Muna roƙon Allah, ga 'yan ta'addanan arewacin Najeriya sun kawo muna ga wuya. Allah kana gani, wasu sun ƙyale su suna da dama. Muna roƙonka Allah, duk wanda ya ƙyale su Allah ka kare shi. Wai fa duk abin da ya kawo wannan hayaniya akan siyasar banza, tsakaninku da Allah siyasa ta kai rayukan al'umma?
Siyasa ta kai rayu wai saboda a kare wani ɗan siyasa, wai a'a, ai saboda in ya taho zai yi. Mu abinda muka cewa, Allah kai ya kai shi 12 na rana. Allah ka sa kahin ƙarfe 10 ya hwaɗi. Allah ka sa ko da 10 kai babu labari ne, babu shi, babu labari ne. Duk wanda zai yaƙo 'yan ta'adda, ya ƙone su, ya halaka su don al'umma ta zauna lahiya, Allah ka bashi mulkin Najeriya. Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, duk wanda zai zama alheri gare mu, Allah ka ba mu shi. Allah, duk wanda zai zama alaƙaƙai musiba, Allah ka jaye muna shi ko shi awwa. Abin da ya kamata ku sani, kun san tun ranar farko, ranar da ni fara magana nan akan wannan siyasa, tun ranar farko nace muku me.